To, jama'a salamu alaikum. Sunana Hauwa Garba, wadda aka fi sani da 'yar auta. Ko kuma a wannan zamanin a ce Sabura gidan Badamasi. To, masoyana masu ƙaunar sana'armu, ina muku fatan alkhairi. Na zo ne in gaida ku domin ƙaunar da kuke nuna ma duka 'yan fim. Wallahi muna alfahari da ku. Ku kuke kai mu inda muke zuwa. To mun gode, Allah ƙara ƙauna. To amma ni na san za ku ce ba ita bace, ba Sabura bace, ba 'yar auta bace. To ba matsala, za ku gane yanzu. In ita ce ma za ku gane, in ma ba ita bace za ku gane. Amma ina da roƙo don ƙauna, don soyayya, don kallon da kuke mana kuna jin daɗi. Ɗan dangwala mun mana, ɗan dangwalan da ake mun bai ishe ni ba. A ɗan dangwalawa TV na, ni ma in ji daɗi. Wallahi wanda kuka bani ma na gode, amma a ƙara, a ƙara ƙaruwa, a ƙara ƙaruwa, sannan a kaɗa min ƙararrawa. Sunan YouTube ɗina Sabura Auta TV. Sabura Auta TV, kar ku manta. Dan Allah ku ɗan ƙaƙƙara, ku ɗan ninka min lakin ɗin nan, ina jin daɗi, na alfahari da ku. Eh? Aw, harara na ma kuke kenan, ba za ku dangwala min ba? Ni ɗin? To tsaya in gaya muku, wallahi Sabura ce. Wani ga can ina kallon sa yana ba Sabura ba ce. Wallahi Sabura ce. Ka ce mun kai ba, wallahi ni Sabura ce. Dan indiye na. Kuma wallahi in kai mun haka yana haɗa ka da taska. In haɗa ka da indiye ɗaure mun kai. Dan Allah a dangwala mun. Ai ta dangwala ba zan gaji ba. Ai ta zubawa ana dangwala ana kaɗa ƙararrawa, kun ji ko?
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.